Turkiya ba ma jin Indiyanci, da Hausa za a yi mana magana.
Sai na ji kamar maganar shi ya koma na Indiyancin.
Jami'an fassara ai za ku fara ji.
Na'am?
Za ku fara ji dole. Tunda mu ma yau da Sai mu ji muna jin yaren ɗaya biyu haka.
To shi kenan. Na haka.
Yanzu dai kana fahimta mana cewa kana jin yaren kenan.
To ka san
A'a, ba dai ina ji ba, ina tsinta wani wasu kalmomi biyu haka.
Ka san kafin ka shigo Aisha take magana. Take ce mini wai tana mamakin in tana kallon gidajen talabijin ɗin da suke haska irin wannan fina-finan.
Haka.
Tana mamakin yadda wai sai ta ga ana magana da Hausan kuma ka ga exactly kamar shi wancan jarumin da yake magana shine yake Hausa. Shine na ce mata ai ta yi magana a kan gaba, ga masu zan ce ga cibiyar abin ce za mu tattauna da ita, za mu jiya abin yake. So a gurguje, Oga Baffa, kwatsam sai muke jin muryarka a gidajen talabijin a matsayin voice over artist, abin da ake kira da Hausa na cewa jaruman murya. Haka ne ko? Halo?
Haka ne.
Kana Oga Baffa?
Eh.
Yana tare da mu.
Yawa, na ce Kwatsam sai muka tsinci muryarka a gidajen talabijin.
Haka.
Kana fassara. Ya aka yi Baffa ya tsinci kansa a cikin harkar fassara? Ko daman ka taɓa zama a Turkiyya ne ko a India ko a wata ƙasa makamanciyar haka?
Gaskiya ko ɗaya.
To fa.
Asali ma ba san me ake nufi da fassara ba. A lokacin da aikin fassara ya riske ni, gaskiya ba ma sha'awar ni ko kalla ko wani na ga fassara gan nake kawai shirme yake.
To.
Ban san cewa ni ma Allah ya kaddara akwai abinci na a wannan ɓangaren.
A cikin
Na gane. To, Oga Baffa ya maƙale.
Ka san Network. Mutum kana taka, Allah yana tasa.
Na Allah kuma shine daidai.
Haka ne.
A ɓangaren. Hasali dai
Haka ne.